Ku zaɓin ku.
Fawaz ya ce, "Sosai na yarda, ai macen da za ta yi maka ƙarya ma daban take. Tun haɗuwata da ke na gama yarda da ke." Lumshe ido ta yi ta buɗe tana faɗin, "Na gode, kuma ni ma na yarda da kai sosai." Haɗa ido suka yi, ya kashe mata ido yana faɗin, 100%? Murmushi ta yi tana ɗaga kai. Gyara zama ya yi yana faɗin, "Yauwa, wani abu nake so na tambaye ki. Alhaji Abba ai shine yake zaune a nan gidan ko? Kuma shine shugaban kamfanin da nake aiki. Sannan gashi ina zaune a gidan shi yanzu ina hira. Kenan hakan ya nuna ke ɗiyarsa ce." Murmushi Sajida ta yi tana faɗin, "Sosai kuwa." Lumshe ido ya yi yana hamdala a ran shi yana faɗin, "Dole Sajida ki kasance mai tarbiyya, domin duk wanda ya fito daga tsatson Yallaɓai na san dole ya kasance a haka, domin shi mutum ne kamili, mai son jama'a kuma mai addini." Buɗe idon shi yayi yana faɗin, "Tare da shi muka yi wannan tafiyar ai." Sajida ta ce, "Ashe kai ne kuka yi tafiyar? Kenan kai ne Daddy yake yawan ambata saboda gaskiya da riƙon amana? Lallai babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Tun kafin na san ka halayyanka suka bayyana." Murmushi yayi ya ce, "Ni ma na yi sa'a, kin ga yanzu Yallaɓai zai zama mai matsayi biyu a gare ni, domin daga yanzu sirikina ne insha Allahu." Murmushi Sajida ta yi. Tashi Fawaz yayi yana duba agogo ya ce, "Bara na zo na tafi, kada na yi laifi a wajen su Daddy." Miƙewa ta yi tana faɗin, "Next time idan za ka zo sai ka zo da wuri." Langwaɓe kai yayi yana faɗin, "Yes ma." Dariya suka sa gaba ɗaya. Fawaz ya ce, "Mu je a raka ni ko?" Murmushi ta yi ta bi bayan shi har bakin mota ta raka shi. Tsarabar ta ya miƙo mata yana faɗin, "Gashi ba yawa." Risnawa ta yi ta amsa tana faɗin, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ita kyauta ai ba yawanta ake kallo ba, daga inda ta fito ake kallo, domin hannun da ya ba da ita ya fi komai matsayi a wajena. Don haka ka daina cewa bata da yawa, na gode. Kwantar da kai ya yi jikin murfin motar yana binta da kallo. Saurin juyawa ta yi tana faɗin, "Sai da safe, ka yi tuƙi a hankali please." Murmushi ya yi ya ce, "Na gode my heart." Saurin shigewa ta yi tana murmushi cike da farin ciki. Haka Fawaz ma ya fita sai murmushi yake yi. Sosai yake cikin farin ciki a yau, yana ji kamar bai taɓa tsintar kanshi a irin wannan farin ciki ba. Sajida tana shiga ta rufe falo. Hamdala ta yi ganin su Umma har sun shige ɗaki. Saurin shigewa ta yi ɗakinta, tana zuwa ta faɗa saman gado tana sakin ajiyar zuciya. Haƙiƙa ta yi dace da samun masoyi kamar Fawaz. Aiko ina gama karatu za mu yi aure, idan ya so bayan aure na je na yi course ɗina. Gaskiya Fawaz ya iya soyayya. Allah ka tabbatar da alkhairin da yake cikin wannan tarayyar tamu. Allah ka kare ni daga sharrin matarsa idan tana da shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Amin. Turus Fawaz ya yi a bakin ƙofa ganin Falak zaune a falo. Ta buga uban tagumi ta zuba ma ƙofa ido. Jin motsin shi yasa ta yi saurin tashi tana sauke ajiyar zuciya. Matsowa ta yi ta rungume shi tana faɗin, "Har hankali na ya kwanta wallahi." Fawaz ya ce, "Na ɗauka kin kwanta ai." Falak ta ce, "Ai wallahi ko ɗakin ƙasa shiga na yi. Ta ya zan kwanta mijina ya sha kwalliya ya fita da daddare? Kai dai tunda ka dawo lafiya mu je, domin tsoron matan titin nan nake yi kada su ga sirdidin mijina su biyo ka." Dariya Fawaz ya sa yana faɗin, "Sweetheart kishi. Ina can ina ta meeting, ashe kina nan kina lissafin lokacin da na ɗauka?" Falak ta ce, "Sosai ma, ai dole na riƙa baka kulawa saboda irinka kowace mace za ta so ka aure ta. Sai dai kuma ba su san kai ɗin nawa ne ni ɗaya har abada ba." Gaban Fawaz ne ya faɗi jin abin da Falak ta faɗa. Kallon shi ta yi tana faɗin, "Ya na ga kamar fuskar ka ta canza?" Fawaz ya ce, "Ba komai, kawai mu je, bacci nake ji." Falak ta ce, "Mu je to." Tsayawa yayi yana faɗin, "Na yi mantuwa a mota, ina zuwa."
Falak ta ce, "Mu je na raka ka to." Fawaz ya ce, "A'a, ba a son mace tana fita waje da daddare, musamman mai shayarwa, saboda shaiɗanu. Don haka bara na je, kin ji sweetheart?" Murmushi ta yi ta ce, "To, ka yi sauri, ina jiran ka a nan." Fita yayi yana sakin ajiyar zuciya, lallai zai sha fama da Falak. Dole ma ya koyi haƙurin waya da Sajida idan ya shigo gida, domin ba zai taɓa samun dama ba matuƙar yana son komai ya tafi daidai. Amma yanzu yanda yake ji dole ya kirawo Sajida ya ji muryarta ko zai samu bacci mai daɗi. Zama ya yi cikin motan yana dariyar abin da ya ce ma Falak, wai ba a son masu shayarwa su fito da daddare. Dariya yayi yana faɗin, "Na fara zamo maƙaryaci kenan wallahi, amma ai sai da hakan in dai akan Falak ne." Yana kiran Sajida ta ɗauka, nan suka ci gaba da hirarsu cike da shauƙi. Sam ya ma manta da Falak tana jiran shi. Bai yi aune ba ya ji ƙarar buɗe ƙofar falo. Da sauri ya yi ma Sajida sallama ya fito. Muryar Falak ya ji a bakin ƙofa tana faɗin, "Wai baka gani ba ne?" Tahowa ya yi yana faɗin, "A ofis ma na bar su, mu je kawai." Juyi kawai Fawaz yake a gado, banda tunanin Sajida babu abin da yake yi. Da ya rufe ido, ita yake gani tana masa murmushi. Juyi yayi a ranshi yana faɗin, "Wai dama haka ake ji idan ana soyayya? Dama haka soyayya take sa mutum yayi ta tunani?" Motsin Falak ya ji ta farka a firgice. Hannu ta sa ta shafo fuskar shi tana faɗin, "Tunanin me kake yi baka yi bacci ba?" Leɓe ya cije jin maganar Falak. Juyowa yayi yana kallon ta ya ce, Ke me ya hana ki yin bacci? Kuma na ga kin tashi a firgice." Ƙara shigewa ta yi jikin shi tana faɗin, "Na yi bacci mana. Wani mafarki ne ya tashe ni." "Mafarkin me kuma?" Ɓata fuska ta yi tana faɗin, "Ni dai taron mata na gani a gidan nan, kowa sai farin ciki yake, wasu kuma suna guɗa. Ni kuma ina daga gefe ina kallon su wai sai kuka nake yi." Murmushi Fawaz yayi ya ce, "Ko dai taron suna ne kika gani ana yi, ko za ki sake haifo mani yara?" Turo baki ta yi tana faɗin, "Allah ya kyauta na sake haihuwa yanzu. Haka kawai na tsufa da wuri, kai kuma kana yaro, kuma ma idan taron suna ne ai ba a guɗa. Sannan kuma kukan me nake yi?" Dariya Fawaz yayi yana faɗin, "Kila telan da kika ba da ɗinkin kayan fitar suna ne bai kawo maki ba." Ture shi ta yi tana faɗin, "Wallahi ba wani sunan nan. Ta ya ma zan yi kuka saboda ɗinki? Kawai dai akwai wani abu domin tun wancan satin nake jin faɗuwar gaba." Murmushi Fawaz yayi ya ce, "Wa ya faɗa miki? Mafarki gaskiya ne. Duk lokacin da kika yi mafarki kawai ki yi addu'a kuma ki canza hannu." Falak ta ce, "To koma menene, kada Allah ya kawo shi." Tashi Fawaz yayi yana faɗin, "Bara na yi nafila, idan ke ma za ki yi tashi mu yi." Falak ta ce, "Ta mecece kuma?" Fawaz ya ce, "Ta neman zaɓin Allah mana." Falak ta ce, "A kan me?" Dariya yayi ya ce, "A kan komai ma." Juyi ta yi ta ce, "Na gaji, idan ka yi ka min addu'a Allah ya kare ka daga kowace mace." Murmushi ya yi ya juya yana faɗin, "Ba zan yi ba, ke da kike so sai ki tashi ki yi, ni addu'a zan yi Allah ya bani ikon ƙaro mata." Ai tun kafin ya ƙarasa ta diro tana faɗin, "Mu je na yo alwalar nima na yi tawa addu'ar." Sosai Fawaz yake dariya har da riƙe ciki, haka suka shige banɗaki. Yau take Monday, duk wani ma'aikaci ya kama gaban shi. Babban ɗakin taron kamfanin su Fawaz a cike yake da ma'aikatan wajen, da alama suna taro ne. Kowa yana zaune a saman kujera yayin da Alhaji Abba ke zaune a kujerar tsakiya inda Fawaz yake gefen shi. Bayan sun buɗe taro da addu'a, Alhaji Abba ya faɗa musu irin nasarar da suka samu a zuwansu Germany. A nan ya shaida musu daga can shugaban kamfanin wato Mr. John ya ƙara ma Fawaz matsayi a wannan kamfanin. Daga yanzu shine mataimakina. Duk lokacin da bana nan shine zai riƙe ragamar kamfanin. Tafi aka sa gaba ɗaya, a nan Fawaz ya miƙe, kowa ya fara yi masa murna, yayin da su Alhaji Bala da Alhaji Jamilu kamar an cakka musu wuƙa.
Haka suke ji. Murmushi yake, murmushin yaƙe kawai suke yi. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya.